الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. Sunana Zainab Zakaryahu daga garin Potiskum. Da farko zan yi bayani akan takaitaccen tarihin Imam Mahdi Al-Muntazar. Imam Mahdi ɗaya ne daga cikin jagororin shari'a guda 10. Imam Mahdi shine jagoran shari'a na 11. Manzan Rahama ya bisharar su a bayansa. Mahaifin Imam Mahdi shine jagoran shari'a na 11. Sunan mahaifinsa Imam Hassan Al-Askari. Sunan mahaifiyarsa Saida Narjis. An haifi Imam Mahdi a shekara ta 255 bayan hijira a garin Samarra da ke ƙasar Iraki. An haife shi daren Juma'a 15 ga watan Sha'aban. Imam Mahdi ana masa laƙabi da Muhammad Muntazar Ƙa'im, Baƙiyatullah Ansarullah, Alhujja Alfaraj, Sahibul Zaman, Sahibul Amr, Sahibul Asr. Imam Mahdi ya karɓa imamanci ne bayan shahadar mahaifinsa. Yana da shekara 5. Imam Mahdi ya shiga gaiba har sau biyu. Gaiba ta farko ita ce Gaibatul Subura, wanda ya ɗauki tsawon shekara 74. Lokacin ya kasance yana daga jakadu guda huɗu wanda suke isar da saƙo zuwa ga al'umma. Umarnin Allah kawai yake jira ya bayyana don ya cika duniya da adalci kamar yadda ta cika da zalunci. Sannan yana da alamomin bayyana kamar haka: kamar kashe nafsun zakiya, tsawa daga sama, fitar Dujal, bayyana Sufiyani. Allahumma ajil liwaliyukal.